To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun rikicin daba ya ɓarke a jihar Kano, inda wasu shugabannin 'yan daba suka kaure da faɗa a tsakaninsu. Bayan wannan rikici ya kaure suna ta sarar junansu. To ganin cewar lalle jama'a unguwar nan ba za su iya raba wannan faɗa ba, dalilin da ya sa suka yi maza suka ɗaga waya inda suka kira runduna na 'yan sandan jihar Kano. To bayan 'yan sanda sun zo shine suka shiga tsakiya, inda suka yi ma matasa ƙofar rago. Daga nan kuma rigiman ya koma tsakanin 'yan sanda da wa'innan 'yan daba, wanda kuma a ƙarshe 'yan sandan nan suka ga 'yan daban nan za su iya fin ƙarfinsu. Take yanke su ma suka buɗe musu wuta, inda suka kashe mutum ɗaya, sannan kuma suka raunata wasu da dama. Inda a yanzu haka wasu suna nan kwance a gadon asibiti, shi kuma wanda ya mutu tuni an je an yi jana'izarsa. Ko da wane lokaci su dai irin waɗannan 'yan daba a jihar Kano lallai sun sa mutane gaba, inda su ba su zauna lafiya ba, sannan kuma ba su bar mutane sun zauna lafiya ba. Haka kawai su dinga kama junansu suna kashewa, sannan kuma su dinga kama mutane suna kashe su, suna ɗaukar dukiyansu, ko dai su kashe mutum su ɗauki keke napep ko su ɗaukar mara mota, ko kuma idan waya ce hannunka haka za su kashe ka su ɗauka su tafi da ita. Abin da zai baka haushi shine ko da wane lokaci wannan runduna na 'yan sandan jihar Kano suna iya bakin ƙoƙarinsu domin su tabbatar da sun kakkaɓe wayannan 'yan daba. To amma kuma abin ya ci tura, inda ko da wane lokaci kamar yadda malaman addini suke cewa lallai ya kamata idan ka san za ka haifi 'ya'ya kuma ba za ka iya kula da tarbiyyansu ba, to lallai bai kamata a ce ka haife su ba. To amma kuma sai ka ga ɗan Najeriya yadda ake fama ɗin nan yanzu, wani ya haifi yaro bai san cin shi ba, bai san shan shi ba, sannan ma bai san a ina yake kwana ba. Inda wani ma a ƙarshe za ka ga ko mutuwa ya yi, maimakon dangin mahaifinsa ko dangin mahaifiya su ɗauki wannan yara su kula da su, sai ka ga ba haka ba. Wanda a ƙarshen su sai ka ga an kwashe su an kai su makaranta, wanda kuma da dama su kansu 'yan daban da ke jihar Kano mafi yawanci ba wai 'yan garin ba ne ba, mafi yawanci wasu daga almajirci ne suke komawa shaye-shaye, a ƙarshe kuma sai su zama 'yan daba su dinga addaban mutane. Akwai kuma wanda da dama idan sun je jihar Kano ɗin wasu idan ba su samu malaman addini ba, to lallai sukan zamanto mutanen kirki inda sukan kasance 'yan kasuwa wanda kuma a ci gaba da harkar arziki da su. To amma wanda suke ɗaiɗaiku daga cikinsu ne wanda aka samu akasi suka lalace, to irin su ne fa suke zuwa yanzu su addabi mutane a rasa yadda za a yi da su. Na farko yanzu su wayannan 'yan daba ko kama su kai ka kashe su, matuƙar kai ba jami'in tsaro ne ba, to a ƙarshe za ka iya cewa kai laifi, kuma kai ma kama ka za a tsare ka ce dan me yasa za ka kisan kai. Sannan su kuma idan sun kama ka sun kashe ka, to sun kashe banza in dai a nan duniya ne, babu wani abin da zai faru. Domin dai a jihar Kano kuna gani irin wannan kashe-kashe da wannan faɗace-faɗacen daba ba abu ne sabo kuma ba abu ne baƙo ba, wanda an riga an saba jin sa, wanda kuma irin wannan abin da 'yan daba suke a jihar Kano kowa ya san yanzu ya riga ya yawaita, wanda kuma da ana tsaya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan waɗannan mutane, to ina ganin wannan abin da an samu sauƙin sa. To amma mafi yawanci waɗannan 'yan daban ko da an kama su, wani wasu ma ko gidan yari ba a kai su, za ka ga a station ake zuwa a yi sulhu, wanda kuma a ƙarshe za a sake su, wanda kuma za ga idan an sake su da sun fito za su ci gaba da wannan ɓanna. Wannan duk da haka fa kana gani akwai shugabannin 'yan daba da dama wanda a kwanakin baya rundunar 'yan sandan jihar Kano ta neme su, inda aka zauna aka yi sulhu da su, wasu da dama aka ba su sana'a yi domin da duk su guje wannan aikin daba. To amma duk wannan yunƙurin da 'yan sanda suka yi domin su kawo ƙarshen ɓata gari a jihar Kano, to amma fa hakan ya riga ya ci tura. To ko da wani lokaci duk wani abu da ka san an riga an fara yin shi a guri, to samu a ce wannan abun ya ƙare gaba ɗaya, to abun yana da matuƙar wahala. Sai dai duk da haka jami'an tsaro za su iyaka bakin ƙoƙarin su domin bai kamata su shiru ba, domin ko da wani lokaci idan aka ce lallai mutum yanzu an ƙyale shi ba a yi mishi gyara, to kurakuran da zai tafka suna da yawa. Kamar yadda malamai suke cewa ko da wani lokaci duk wanda aka ce ya riga an haife shi ya fito daga cikin mahaifiyarsa, to lallai ba za a daina tarbiyyarsa ba har sai ya mutu ya koma ga Allah. To daga nan ne aka gama tarbiyyarsa. To kuma kaga wannan magana da aka faɗa gaskiya ne, domin yanzu za ga matasan mu a zahiri wasu za ga kamar suna da hankali, to amma kuma za ga wanda mahaukaci da su, domin duk wanda zai ɗauki adda ko wani makami ya kama ɗan uwan shi ya kashe shi haka kawai, to lallai in kana neman cikakken mahaukaci, wannan shine cikakken mahaukaci. Amma su mafi yawanci mutane wanda suka fi sani da mahaukaci shine wanda yake yawo a bola, ya ɗauki wancan ya ɗauki wancan, shi suka ɗauka mahaukaci. To amma mafi yawanci wannan ba mahaukaci sunansa ba, shi wannan mai lalura sunansa. Cikakken mahaukaci shine lalle wanda zai kama wani ya kashe shi ya ɗauki dukiyarsa. To idan kana neman cikakken mahaukaci, lalle shine mahaukaci wanda kuma haka kawai ne ba tare da an mishi laifin komai ba, Amma mafi yawanci wayannan masu lalura wanda ake kiransu da suna mahaukata a da, to lalle ba mahaukata ne wayannan ba, wannan ciwo ne. Kuma da zarar aka kai su gidan mahaukata aka yi musu magani, su za ga sun warke ras, sun dawo yadda suke da. Kuma za ka ga ko zakin kama ba su taɓa yi ba. Su ko irin wayannan yanzu a zahiri su a haka suna ganin suna da hankali ne, amma kuma irin abubuwan da suke yi lalle an san ciwon lalle ko wanda ya kamu da ciwon hauka wanda ake ɗauka mahaukaci, to lalle bai kai su hauka ba ko bai kai su rashin hankali ba. Domin in ba hauka ba, babu yadda za a yi ka baro anguwarka tun daga wata anguwa ka shigo anguwar wani, wai ka ce ka zo ka yi faɗa da shi ne haka kawai saboda tsabar hauka da rashin hankali, ka kama shi ka sassara shi, sannan idan ka tabbatar ka kashe shi, sannan kuma sai ka tashi ka koma anguwarka, ko kuma wai kai na a matsayin mai hankali ne, wanda kuma lalle wannan ba duk mai hankali ba zai aikata wannan ba. Domin cikakkun masu hankali babu yadda za a yi ma su ɗauki makami har ya ce zai sari wani. Kai ko maganar banza ma irin wannan za ga mutum ma ba zai dai gaya maka ba, saboda ya san cewa idan ya gaya ma ita, idan har ka je ka kai shi wajen masu doka, to lallai ya san za a hukunta shi daidai abin da ya aikata. Kaga zai kiyaye ya guje ya gaya ma magana za ta ɓata ma rai ma, balantana ya ɗauki makamin sare ka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ga wata shata mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ita kuwa kotun majistiret mai lamba 54 wadda ke zamanta a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi ta sallami wata mata mai suna Khadija Sani daga zargin da ake yi mata na aikata fashi da makami da tsohon mijinta Abubakar Abdullahi ya shigar da ƙara, bayan da kotun ta gano cewa ba ta da laifi a shari'ar. Yayin zaman kotun dai, lauyar gwamnati Barista Zainab Aliyu ta gabatar da matsayar gwamnati cewa Khadija Sani ba ta da hannu a laifin, tare kuma da nuna cewa Usaini Sani shine ake zargi da aikata satar. Kotu ta sallama Khadija Sani nan take, yayin da kuma kotu ta ci gaba da shari'ar da ake zargin Usaini Sani na haɗa kai da aikata laifin fashi da makami. A baya dai an zargi Usaini Sani da Khadija Sani da laifin haɗa kai da kuma aikata fashi da makami, zargin da dukkaninsu suka musanta. Rahotanni dai sun bayyana cewa an yi fashin ne ranar 18 ga watan Disamba na shekarar 2025, inda Abubakar Abdullahi ya jingina zargin ga Khadija sakamakon kiransa a waya da ta yi tana yi masa jaji kasancewarta tsohuwar matarsa. Bayan kammala zaman kotun dai, lauyan Khadija Barista Usaini Ahmad Makari ya bayyana cewa za su bibi haƙƙinta bisa abin da ya faru, yayin da aka tabbatar da cewa Khadija ta shafe sama da kwanaki 30 a gidan ajiya da gyaran hali, kafin a yau ɗinnan kotu ta kai ga wanke ta.
Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta kama mutane guda uku da kuma samun makamai biyo bayan faɗan daba da aka yi na waɗansu ɓangare guda biyu, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya da kuma raunata mutane guda biyu. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta kama mutane guda uku da samun makamai biyo bayan faɗan daba na ɓangarori guda biyu a unguwannin Kabara da kuma Magashi a nan cikin garin Kano ranar Laraba 28 ga watan ɗaya na wannan shekara ta 2026 da misalin ƙarfe 10 na dare. Wannan faɗa wanda daga rahotanni, bayanai, shaidu na gani da ido sun nuna cewa akwai wani mai suna Usaini Noni ɗan unguwar Kabara da kuma wani mai suna Umar Tattau ɗan unguwar Magashi, su suka jagoranci wannan faɗa na daba, wanda kuma ya kai ga an tada hankali, an tada tarzoma, an tada rikici. Ta dalilin haka kuma ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya mai suna Adam Badamasi wanda aka fi sani da Choli da kuma raunata mutane guda biyu, akwai Ahmad Basiru da kuma Aƙilu Usman. Bayan samun wannan rahoto, an tura jami'an 'yan sanda zuwa wannan wuri, wanda suka je suka tarar da gaba ɗaya gurin ya yamutse bayan abubuwan da suka faru, sannan kuma da ɓangarori daban-daban na 'yan bijilanti a wannan wuri. Haka zalika 'yan sanda sai suka yi ƙawanya a wannan wuri, suka rufe ko'ina, aka kai ga nasarar kama mutane guda uku. Akwai Bazallahi Umar ɗan kimanin shekaru 20, Abdullahi Umar shekaru 20 da kuma Abubakar Sani ɗan kimanin shekaru 23. A wannan wuri 'yan sanda sun tarar da mutane guda uku da raunuka a jikinsu a kwance, wanda aka ɗauke su aka garzaya da su babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, wanda kuma likita ya tabbatar da cewa ɗaya fa ya rasu. Haka zalika 'yan sanda sun ci gaba da zama a wannan wuri domin ci gaba da tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD Ya ba da umarnin gudanar da bincike na kwakwaf a wannan lamari domin ganin cewa duk wanda yake da hannu a wannan aika-aika ya zo hannu. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano tana ƙara tabbatarwa da al'umma cewa ta ci gaba da zage dantse don ci gaba da kare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. Kuma ana ci gaba da kira ga al'umma, duk wani abu da aka ga wanda zai iya zama barazana ga tsaro, kar a yi shiru, a yi ƙoƙari a sanar a ofishin 'yan sanda da ke kusa ko wani ofis mafi kusa na jami'an tsaro, ko kuma a kira 'yan sanda na jihar Kano a lambobin waya kamar haka: 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adam Bakori PhD.